Leƙa mujallar Tozali. A yau za mu leƙa zuwa ga fitattun sarakunan arewacin ƙasar Najeriya guda biyar da suka iya ado da kwalliya na sarauta. Tabbas sarauta abu mai kyau ne, haka zalika sarauta na tafiya da ado da kwalliya wadda ke nuna matsayi da kuma aji ga duk wadda ya fito daga gidan sarauta. Akwai wannan jini a jiki wadda kowa yake so ya fito ya yi kyau, kuma a wajen ado da kwalliya ba a barsu a baya ba. Wadda a yau za mu kawo muku fitattun sarakuna har guda biyar daga arewacin ƙasar Najeriya wadda suka iya ado da kwalliya kuma suka yi fice a ado da kwalliya yayin da suka kasance kuma sarakuna a ƙasar nan tamu. Za mu fara da na biyar, Mai Martaba Honorable Justice Sidi Bage Muhammad. Shi ne sarkin Lafiya Bari-Bari kuma chairman ɗin jihar Nasarawa. Tabbas Justice Sidi Bage ya kasance mai sarauta kuma wadda iya kwalliya ya kuma iya ado. Ya kuma yi zarra a wajen ado da kwalliya. Kuma tabbas yana cikin sarakuna wanda za a sanya su cikin sarakuna wanda suka iya ado da kwalliya. Na huɗu, Mai Martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero na biyu, Sarkin Bichi. Tabbas Mai Martaba Alhaji Nasir ya shiga cikin jerin fitattun sarakuna guda biyar waɗanda suka iya ado kuma suka iya kwalliya. Tabbas kuma kwalliyarsu da adonsu ya kasance abin koyi da kuma abin kallo ga sauran mutane. Duk da cewa ba kowa ne zai iya koyi ga sarakuna ba domin sun kasance na daban. Amma tabbas yanayin kwalliyar shi abin burgewa ne. Na uku, Mai Martaba Alhaji Muhammad Abubakar Sa'ad shine sarkin musulmai kuma sultan na jihar Sokoto na 20. Haka zalika ya kasance sarkin musulmi na ƙasar Najeriya baki ɗaya wadda ke mulkin mutane ƙasar Najeriya fiye da mutane miliyan 50 a ƙasar Najeriya kuma musulmai. Ya kasance shugaban musulunci wadda ake fara jin daga bakin shi kafin a ɗauki mataki. Mutum ne na tsatse mai hankali. Haka zalika yanayin tafiyansa, adonsa, kwalliyarsa da maganansa abin burgewa ne. Ya kasance cikin jerin fitattun sarakuna wanda suka iya ado kuma suka iya kwalliya. Na biyu, Mai Martaba Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli. Alhaji Nuhu Bamalli shine sarkin Zazzau kuma ya kasance sarki mai son sa kaya masu kyalle masu kyau da ado da kaloli mai kyau wadda ya shiga da kalar fatansa. Haka zalika yanayin adonsa na shiga da yanayin jikinsa. Ya kasance sarki wadda ya iya adon sarakuna. Haka zalika adon na karɓansa kuma abu ne wadda ke burge mutane da yawa, kuma ana sanya shi cikin sarakuna waɗanda suka iya ado. Na farko kuma na ƙarshe ba kowa bane illa face Mai Martaba Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku. Mai Martaba Alhaji Abubakar Shehu shine sarkin jihar Gombe na 11. Mutum ne wadda yawancin mutane suke yabonsa saboda yadda yake ado da kwalliya, musamman yadda yake canja alƙyabbarsa a kowane lokaci. Ba a taɓa ganin shi yana maimaita alkyabbansa. Haka zalika yanayin adon alkyabbansa abin kallo ne kuma abin ban sha'awa. Banda haka yanayin yadda yake haɗa alkyabbansa da kayansa da kuma takalmansa abin burgewa ne. Ya kasance shi ne na farko a cikin wato jerin fitattun sarakuna wadda suka iya ado suka iya kwalliya a wannan lokacin.